Fassara ta. Amma ni inda na fassara ta, shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu bai mana adalci ba.
Kai ma kana da wannan ra'ayi?
Ni ma ina da wannan ra'ayin a yanda muka wahala muka bashi ƙuri'a fiye da kowa a ƙasar nan. Yau a waye gari a haɗa mana ministoci ƙanana guda biyu, ba a yi mana adalci ba.
Me yasa ka ce haka amma?
Abin da yasa na ce haka, saboda ai kowanne mutum a siyasa ana lura da irin wahalar da yi, ana lura da irin wace gudunmawa ya bayar kowace jiha. Jihar Kano ita ce number one jihar da ta ba APC goyon baya fiye da kowace. To bai dace a bamu ƙananan ministoci guda biyu ba, ba mu yaba ba, ba mu kuma gode ba. Wannan shine magana ta gaskiya.
Ka manta su ma fa ministoci ne da za a zauna da su a majalisar zartaswa ta ƙasa.
Alhaji, yanzu kamar a ce maka shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, kai ka ba kanka amsa. Ko a ce gwamna da mataimakin gwamna, ba kanka amsa. Ko a ce ciyaman na local government da mataimakinsa, ka ba kanka amsa. Wa yake da power fiye da
Babban minista da ƙaramin ministan suke kenan?
Haka suke, haka suke. Wannan shine magana ta gaskiya, ba a yi mana adalci ba. Kuma bayan haka, ni a tunanina wani ministocin Bola Tinubu ya mana tafi ka mutu.
Kamar yaya?
Abin da yasa na faɗa haka, za ka ga cewa akan harkar tsaro, ban ce Badaru ba gogagge ba ne akan kasuwanci, haka kuma Matawalle gogagge ne akan kasuwanci. To wannan an cutar da mu arewa da ya ɗauki Badaru i bashi defense minister, sannan ya ɗauki Matawalle i bashi mataimakinsa. Wallahi ina gaya maka, Bola Tinubu bai mana adalci ba. Watan abin da na hango ya mana kashi nakiyar kan kashi. Tsaron nan ba za a samu ci gaba ta ƙarƙashin waɗannan mutane ba, domin ba su san tsaron ba. Yanzu bari in baka misali, Ribadu da aka ce shine mai bashi shawara akan harkar tsaro, kaga wannan yayi daidai domin ya san tsaro, ya san security. Amma idan ka duba Badar, a duniya bai taɓa sanin security ba, tun da ita so ya gama karatu kasuwanci ya sani.
To amma har shugaban tsaro na jiharsa ta Jigawa ya riƙe a matsayinsa na gwamna lokacin da yana gwamna ko?
Jimana, duk wannan ba shine ba. Muna maka magana abin da yake damun mu, waɗanda suke kama mana mutane da NIC ɗin nan, da waɗannan 'yan Boko Haram da sauransu, da waɗanda suke ƙartin banza a cikin jeji, su zo su mamaye mutane, su kashe su, su ƙona musu gidaje. Ina tabbatar maka cewa ba su da wannan ilimin dukkansu, tun daga kan shi Badaru har ya zuwa kan Matawalle. Don haka nakiyar kan kashi dasa mana. Kaga idan tsaro ya lalace zai ce ai 'yan arewa ne, ba wasu bane daban, kuma ya san ba za su iya ba.
Amma ya zaka ce ya san?
Wallahi ya san ba za su iya ba. Ai mai hankali ne, mai basira ne, tunani ne irin nasu, ya za a yi a gwara kanmu. Wannan abin maganan ministoci na tsaro bai dace da su ba. Kaga idan dacewa ne, duk wannan isan Badara kasuwa isan su, sai a kai shi commerce ya zama minista, in ya zo shi mataimakin ya zama. Sannan akwai wani abu ɗaya, inda so ike yi arewan ai maganin tsaro, sai i ɗauko Malam Nasiru El Rufa'i ya bashi defense minister, ko kuma ya bashi a gyara NEPA. Kaga tonan sililin da zai faru a defense ɗin, kaga tonan sililin da zai faru a NEPA, kuma kaga gyaran da za a yi. Shi isa ko ka ina zuwa tukunna, ina zuwa, zai tsallake, domin na ji Bolan yana cewa ya kafa kwamiti, a je da Allah a bashi haƙuri ya zo ya karɓi minista. Kuma na san El Rufa'i, tun da aiki ne yake, mai kishin arewa ne, mai kishin Najeriya ne, zai zo ya karɓa. Kuma muna kiransa don girman Allah kai ya zuciya, mun san ya fi ƙarfin minista mukaminsa, ya riƙe gwamna shekara 8, kuma ya zo ya yi ministan Abuja, kaga inda Abuja ta gyaru. Amma wannan sanatan mai bleaching shi ya haɗa kai da makirai waɗanda a Kaduna ba su da kishin Kaduna, ba su da kishin al'umma, waɗanda yake mutane ne 'yan ƙabilanci addini, mutane ne 'yan ƙabilanci a ƙabila, sannan aka haɗa da wani babban gwarzonsu wanda ba sa son wani addini idan ba nasu ba. Suka je suka yi petition akan El Rufa'i ya zo ya yi zaɓe, ya ce ƙuri'ar Rigasa kawai ta fi tasu, kuma ticket Muslim Muslim sai ya yi, kuma ya yi, Allah i ba shi nasara, kuma ƙuri'ar Rigasan ta fi nasu. Tun daga nan shiru kake ji, amma da sai sun faɗi manya-manyan mukamai da za a ba su a Kaduna, sannan a ba su. Malam Nasiru ya zo ya canza wannan alƙibla. Ka duba irin tara mutane da ake a Gonin Gora. Malam Nasiru ya ce wallahi idan na sake ji an yi maganar Gonin Gora an tara wasu, Wallahi sai na tada garin. Yau wajen shekara 5, ka taɓa jin an tsare ko mutum ɗaya?